Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shirin na yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi kuma babban darakta a ƙungiyar nan ta FIDAC, wato cibiyar kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah, ya zafin rana?
Alhamdulillahi, ai al'umma ana shan wahala. Allah ka mana sauƙi.
Amin ya Allah. Ana ta kiraye kiraye mutane su riƙa shan ruwa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma a rage shiga ranar in ba ta zama dole ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kyauta. Bari mu fara da yake abubuwan namu da yawa. Batu ne na tattalin arziki. A daidai lokacin da ake ta fuskantar matsalar tattalin arziki, musamman ma da zuwan Trump shugaban ƙasar Amerika yake ta saka haraji ga manya-manyan ƙasashe da suke sarrafa kaya. Wannan yasa tattalin arziki yake samun matsi a duniya. To ana haka kuma sai muka ji asusun nan na bayar da lamuni, wato IMF, International Monetary Fund, ya yi gargaɗi ko kuma yana ba da shawara cewa a ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki su yi ƙoƙarin kaucewa mashashar tattalin arziki duk da haraje-haraje da ake maka musu. Dokta, wannan batu ne da bamu fahimce shi ba ta fuskar tattalin arziki, me haka yake nufi?
Ka san Malam Muzammil, in ka ɗauki ita duniyar gaba ɗaya ma a yanzu, in ka ce tattalin arzikin duniyar ma ya shiga mashashara, ba kai laifi ba. Domin in ka kalli abin da yake faruwa tsakanin ita Rasha da Ukraine, in ka kalli abin da yake faruwa a can tsakanin Isra'il da yanki na Gaza, in ka kalli abubuwan da suka biyo baya sakamakon cin zaɓen shugaban ƙasar Amerika, tunda kwana-kwanan nan ma yi wa Iran barazana cewa fa in suka ƙi ba da kai bori ya hau, zai harba musu makamashin nukiliya. So kaga idan ka kalla ita kanta duniyar gaba ɗaya dama tattalin arzikin gashi nan yana tangal-tangal. To kuma a cikin wannan yanayin da ake ciki sai kawai ita ƙasa Amerika ƙarƙashin shi Donald Trump suka bujiro da sauye-sauye na abin da ake cewa tariff. To a nan wajen, Malam Muzammil, wannan kalma ta tariff ɗin abin da take nufi wani kuɗi ne da kamfaninnuwa da suke a ƙasashen waje suke biya don ƙasa ta ba su damar kawo kaya su siyar a cikin wannan ƙasa. Kuɗi ne da kamfaninnuwan ƙasashen waje suke biyan ƙasashe don a ba su dama su kawo kaya su siyar. Kuma in ka ɗauki duniya ga baki ɗaya, duk ƙanƙantar ƙasa to dole tana yin abubuwa guda biyu. Dole kina fitar da kaya ki kai, shine export da turanci. Dole ana shigo miki da kaya, shine abin da ake cewa import cikin ƙasar ki kenan. To ita yanzu Amerika sai ta fitar da wasu ƙasashe aƙalla guda 60. Ta ce wa'annan mun musu ƙarin kaza, kamar China har ya kai kaso 145, akwai masu kaso 50, Najeriya kaso 14. Wanda in ka kalli abu mai mahimmanci a nan, ita ƙasa Amerikan me yasa ta ɗauki wannan matakin? Menene ribar ta kuma menene illolin abin? To yawanci, Malam Muzammil, a ilimance shi wannan harajin na kayayyaki da ake shigowa da su ko ake fitarwa da su, to yawanci abubuwa guda uku ne. Na farko, ƙasa tana ɗora shi don ta inganta hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ta ɗaya kenan. Na biyu, ƙasa takan yi ƙari na abin da ake cewa tariff domin ta ba da kariya ga kamfaninnuwa da masana'antunta na cikin gida. A yanzu in ka kalli wannan abin da shi Trump ɗin ya yi, wannan abin zai sa duk wani kaya da za a shigo da shi cikin Amerika zai yi tsada.
A cikin
To yin wannan tsadar za ta sa 'yan Amerika su ce to mun daina amfani da kayan nan na waje, mun komo yin amfani da kayayyakin da aka yi a cikin Amerika. Kaga ka ba da kariya ga kamfaninnuwanka da masana'antunka na cikin gida. Kuma wannan wata hanya ce da za ka ba da kariya ga abin Da ya shafi ayyukan yi a cikin ƙasarka, kuma wata hanya ce da akan yi amfani da ita wajen daƙile a mai da ƙasarka ta zama juji. Wannan su ne dalilai da ya sa Amerika ta yi wannan abin. Kuma za ka iya daɗawa da cewa ta ce waɗansu ƙasashen a duniya, Najeriya tana ciki, mu idan muka kawo muku kaya ƙasa kuma na Amerika ta yi export, to kuna ɗora mana tariff mai yawa, amma ku idan kun shigo da kaya cikin Amerika, kuɗin da muke ɗora muku kaɗan ne. Me yasa kuke cazan mu da yawa, muke cazan ku kaɗan? To nan wajen, Malam Muzammil, wani karatu guda ɗaya da ya kamata mu ja hankalin ɗaliban ilimi da kuma inda na ga baiken ita Amerika. Yanzu da Allah ka ɗauki Najeriya, ka ɗauki Amerika, mu muna ɗora musu kaso 27, su yanzu sun mai da shi kaso 14. To amma nan wajen abin da ya kamata Amerika ta fuskanta, sai ka ce waye ya fi yawaita shigo da kaya? Ga misali, Amerika ta kawo kayan ka ce tiriliyan 10 Najeriya, Najeriya ta kai kayan misali tiriliyan 1 ko tiriliyan 2. Kaga wa yake da riba? Amerika ce take da riba. To illolin da ke tattare ga wannan abun ga ita Amerika, tabbas wannan abun zai kawo abin da ake cewa inflation. Dole kayayyaki a Amerika za su yi tashin goron zabi. In suka yi tashin goron zabi, to akwai yiwuwar kamfanin nuwa da masana'antu a Amerika su sallami ma'aikata, domin zai zamanto ƙasashen da Amerika ta yi wannan abin, in sun tashi ɗaukan fansa suna da hanyoyi da dama. Na ɗaya daga ciki, su ce mun daina siyan kaya a wajen ku, mun koma wajen ƙasashe kaza. Kaga kenan production ɗin da ake yi zai ragu, kuma wannan zai sa kamfanonuwan za su rage yawan ma'aikata, kaga talauci zai karu da abubuwa masu kama.
Na ga China ma ta ce ta daina siyan man Amerika da kaso 90, za ta koma Canada.
Ka gani ba? So kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai haifar da rashin aikin yi a Amerika, talauci zai karu, wannan kuma zai sa al'ummar ƙasar su bore, su bijirewa ita gwamnati ɗin. Kaga ga alfanu ga kuma rashin alfanunsa. To idan ka tsallako ka kalli ita ƙasanmu Najeriya, na faɗa mana dai cewa ita Amerika kaso 14 ta ɗora mana, mu kuma kaso 27 ne, dama can kuma kusan aka yake. To idan ka kalli ita Najeriya, Malam Muzammil, mu sani cewa ita Najeriya ba ta cikin manya-manyan ƙasashen da suke wata cinikayya mai ƙarfin gaske da Amerika. Shekarar da ta gabata, gabaki ɗaya a cikin kaso 100 na abubuwan da Najeriya ta fitar waje ta siyar, kaso 11.3 ne ya shiga ƙasa Amerika. A cikin kimanin sama da dala biliyan 50, bai fi ka ce dala biliyan 5.6 ne ba na kayan da muka kai Amerika. Kuma dama in ka kalli Najeriya, fiye da kaso 90 na duk wani abu da muke exporting, magana kake akan ɗanyen mai, magana kake akan gas da ake kaiwa Amerika ɗin, sai kai magana na abin da ya shafi kamar wani sinadari ko dangi na taki da abubuwa masu kama da haka. So kaga ita in ka ɗauki Najeriya, dama ba ma cikin manya-manyan ƙasashen da za a ce mun yi wani ƙarfi da ko mu zaman wa Amerika barazana ko ta zama mana barazana. Haka Afirka gaba ɗayan ka ɗauke mu ka ce menene gudunmuwar da Afirka take bawa tattalin arzikin duniya, za ga bai wuce kaso 3 zuwa kaso Gaba ɗaya Afirka gabaki ɗaya.
Afirka gaba ɗaya.
To ita Amerika ta faɗi cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta wa Najeriya wannan ƙarin, saboda Najeriya a can baya akwai wasu kayayyaki guda 25 da Najeriya ta ce wa'annan kayayyakin mun haramta shigo da su Najeriya. To Amerika sai ta ga a cikin waɗannan kayayyakin guda 25 akwai waɗanda mu Amerika mu ne muke kasa Najeriya. To tun da kun yi abin da ya shafe mu, to kuma bari mu muku ƙarin haraji. Amma Malam Muzammil, gaba ɗaya wannan abin ƙasashen duniya, walau China, Canada, Mexico, Najeriya, duk sanda wata ƙasa da kake harkar kasuwanci sai ta maka ƙarin abin da ake cewa tariff, to a ilimance ga kaɗan daga cikin hanyoyin da za ka iya bi ka ɗauki fansa. Na ɗaya daga ciki, yi maka ƙari, kai ma kai mai ƙari, ka yi retaliating. Kaga ai China abin da cewa America kenan. Na biyu, idan ka ga dama in yi maka ƙari, to sai ka rage adadin kayan da yake shigo maka da su, ko ka ce ma na daina siyan waɗannan kayan naka. In Ka ga dama sai kuma ka ce a dawo a zauna a teburin sulhu. In ka ga dama sai ka rabu da shi, ka tsallaka ka nemo wasu ƙasashen da za ka yi mu'amala da su. In ka ga dama sai ka yi wa kanka faɗa, ka ce to bari na zauna na inganta kamfanin na da masana'antuna na cikin gida. Yanzu wannan abin duk da Amerika ta yi wa China, mun san abin zai taɓa China daidai gwargwado, amma China abin da take faɗa kanku ake ji. Domin a China, walau da Amerika walau babu Amerika, China za ta ci gaba da haɓaka, za ta ci gaba da yin abubuwan da take. Saboda haka a taƙaice, Malam Muzammil, ita Najeriya, darussan da ya kamata a ce Najeriya ta ɗauka daga cikin wannan abin. In ka ɗauki Najeriya, wai me da menene Najeriya take shigowa da shi ƙasar ake kawo daga Amerika? Sai ka ce akwai motoci, ababen hawa, sai ka ce akwai makamai, sai ka ce akwai tataccen man fetur da 'yan abubuwa na kunji-kunji. To in ka ɗauki wayannan abubuwan guda uku, sai ka ce da Najeriya za ta yi wa kanta faɗa, ta ce bari mu gyara Ajaokuta, za ka iya motoci a nan wajen, za ka iya makamai da duk abin da ya kamata a yi. Sai ka ce ɗauki man fetur ɗin tatacce da ake kashi daga Amerika, sai ka ce da ƙasan nan mun yi wa kanmu faɗa tun kuɗaɗen janye tallafin man fetur da Janar Muhammad Buhari ya tara, da an gyara mana matatun manmu guda huɗu, ba buƙatar mu tsallaka mu je Amerika mu riƙa siyo mai. Kaga da mun gama da wannan. Da Najeriya za mu ɗauki darasi, sai mu ce bari mu zo mu ƙarfafi kamfaninnuwan mu da masana'antunmu irin su Alhaji Aliko Dangoten da makamantansu, dan ya zamanto mu ma mun tsaya da kafan mu. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a yi a taƙaice. Kuma kamar yadda bankin ba da lamuni na duniya ya faɗa cewa duniya ta yi ƙoƙari kada a faɗa mashasharar tattalin arziki, duk da wannan tsarin da Amerika ta zo da shi, abin da nake da yaƙini a kansa, matuƙar Amerika ba ta canza wannan tsarin nata ba, to yan an tafi an tafi, abin ma da ya fi mashasharar tattalin arziki za a same shi a duniya. Domin an tafi an tafi, Malam Muzammil, kowa sai ya ji a jikinsa. Yanzu ai dala Amerika din satin da ya gabata, kaga yadda ta faɗi wanwar, tunda menene abin da yake sa kuɗin ƙasarka ya daraja? Yawan siye da siyarwa. Sai aka ce an daina siya. Eh mana, an daina siya. Ai na mun sha faɗa a nan, har abada babu yadda za a yi naira ta daraja sai ya zamanto adadin kayan da kake fitarwa waje ya gota abin da ake shigo maka. Amma 'yan satin nan yadda ita kanta Amerika din ta girgiza, duk da cewa ƙasashen duniyan ma ba su gama ɗaukan matakai ba, kuma wannan abin da take yi, ta sani cewa to China take taimakawa, domin duk wayannan ƙasashen na Afirka, su Canada din da makamantansu, China cewa za ta ku taho, in American ta ƙi muku abin da ya kamata a yi, ku zo mu za mu taimaka.
Akwai wani abu kafin je ga barista da na ga ya ja hankali na kuma ya burge ni. Da aka yi wannan ƙarin harajin, Amerika da ta yi wannan ƙarin, sai na ga kamfaninnika a China da abin da ake cewa individual, mutane ɗaiɗaiku, suna yin WhatsApp a TikTok, suna cewa mutane ku zo, abu kaza $1 muke sai da shi a ƙasar mu, amma saboda haraji da ake ƙara muku, an je $100 yake koma, to ku yi oda, za mu sai muku $1 ya tafi gurin ku.
To ka gani ba, so kaga ai shine wannan abu, ai kaga shi ma Trump din abin da ya faɗa, duk wanda ya zo America ya yi kamfanin sa a nan, to ba za mu karɓi tariff ba. Ko duk wanda ya zo ya yi kayansa a America, ko ya zo sai kayan America, Trump ya ce ba zai karɓi haraji a hannunka ba. So wannan siyasar duniya ce, yaƙi ne da ake na tattalin arziki da makamantansu. Ita dai Najeriya mu ita ce ƙasar mu, ita ce ta dame mu. Abin da yake gaban mu, mu ɗauki darussa a cikin wannan abin, sai a ci gaba.
Barista, ka je da dokta ya suka ne filin ya fito da abubuwa ƙarara, kowa ya fahimta. Amma asusun bayar da lamuni IMF ya sha irin wannan gargaɗin, kar ai kaza, kar ai kaza, ya sha gargaɗin Najeriya. Ban san me zaka ƙara akai ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ai idan ka ga tsare-tsaren irin su bankin bada lamuni, irin su a World Bank ga Najeriya da ragowa kuma ƙasashe masu tasowa, to ni a fahimtata duk tsare-tsare ne da ake bawa su ƙasashe wanda ƙasashen ba za su fita daga ƙangin daga cikin halin da suke ciki ba, sai dai mu ƙara kutsawa cikin fatara, talauci, ƙaƙa na kayi. Ka fuskanta ko? Duk wannan tsarin da muke kai, zaka ga tsari ne da ita IMF da World Bank ta bayar cewa ku ƙasashe masu tasowa ba za ku taɓa samun sauƙi a rayuwarku ba sai kun karya darajar kuɗinku.
Kuma jagororinmu sai su karya. Ba za ku samu warwarewa al'amuran yau da gobe ba sai kun janye tallafi akan man fetur, kuma su samu karnukan farautar su su taiwa wannan abun kamfen cewa sai an janye tallafin mai sannan talaka zai samu sa'ida, sannan jagorori sai su zo su hau kai. To ni a fahimta ta, ka fuskanta ko, IMF ba wani tsari da za ta gaya mana da kuma zai ci wai tsari ne na gaskiya idan mun bi zai kuɓutar da mu daga cikin wannan halin da muke ciki.
Na'am.
A bana mantawa, ka fuskanta ko, akwai wannan littafin da na gaya ma na wanda yake magana New Confession of Economic Hitman.
Economic Of Economic Hitman.
Abin da yake magana a kai tun kafin yanzu, kaga a yanzu ne wani dan majalisa na America ya fito inuna USAID da hannu cewa duk wannan ta'addancin da ake ɗaukan nauyi a duniya suna da hannu dumu-dumu. To wannan abu ne da shekaru da suka wuce da dama shi John Sparkin ya yi magana irin waɗannan a hukumomi na ita wannan USAID ɗin da makamancin haka da waɗannan bankunan, ka fuskanta ko, su suke ɗaukar mataki wanda mu ƙasashenmu masu tasowa in aka ɗora su a keken ɓera za su tafi turbar da za su jefa al'ummarsu ne a cikin kaka na kayi, kuma ba za su ƙara fitowa daga cikin mummunan halin da aka jefa al'umma ba. Saboda haka ni waɗannan duk tsare-tsaren da ake faɗa, ka fuskanta ko, ai tun kafin yanzu sun san tsari ne da mu ba wai irin can su China su Canada da maka, kaga duk suna da mafita da za su kawo wa kansu solution in an samu wannan matsalar. Amma mu, ka fuskanta ko, solution ɗin da za a kawo to ma ba za su bari. Duk shugaban da zai zo ice ka'in da na'in zai tafi waɗannan marurruka da suka sa wa ƙasashenmu na tattalin arziki, wallahi to duk shugaban da ya tafi ka'in da na'in zai kawo mana ƙarshen waɗannan matsaltsalin, ba za su bar shi a kai gaici ba. Za ta fahimta ta.
Allah ya kyauta. Bara mu je ga batu na gaba wanda shi ma ya shafi al'ummar Najeriya. Dokta, ka buɗe mana shirin kafin barista shi ma ya suka ne. Ministan wutar lantarki a wata hira da aka yi da shi shekaran jiya ya ce mutum miliyan 150 a Najeriya suna samun wadataccen wuta. Barista.
To, ka gane, wallahi sanda na ga wannan abin da aka wallafa, sai na ɗau biro takarda, barista, kawai sai na yi jalayi a ƙasan wannan wai adequate wai ɗin.
Eh, wadatacciya.
Eh, wadatacciya.
Wuta.
Kuma wani abu bi da na bi da ya zo hankali na, barista, mu 'yan Najeriya mu nawa ne? Mu ƙaddara mu miliyan 230. To kai yanzu kana faɗa mana cewa mafi yawancin 'yan Najeriya suna samun wutar lantarki. Kuma yana da kyau mu sani cewa, Malam Muzammil, duk sanda ka ce mutum yana samun abu kuma a wadace, to abu biyu kake faɗa mana. Akwai abin da Bature ke ce affordability.
Wadatuwa.
Yana iya samun sa cikin sauƙi da arha. Na biyu, wannan abin yana da abin da ake cewa stability, ma'ana ya tsaya cak. Yanzu dai nan wajen gashi a cikin sola muke aiki yanzu nan. Kaga ya tabbatar da cewa wannan kalaman nasa da ya yi ba ƙanshin gaskiya a ciki. Sannan nan wajen, Malam Muzammil, kawai so nake za mu yi amfani da hanya mafi sauƙi da mutane za su gane.
No.
Na ɗaya, sai ka ce wai ita Najeriya megawatts nawa aƙalla aka ce ana buƙata, ka ce mun 40,000. To ministan sai ya kama kansa, sai ce a yanzu a Najeriya megawatts ɗin da ake iya samarwa 6,000 ne.
Dubu arba'in. To.
A 40,000 ana iya samar da 6,000.
Ake buƙata.
To ai wannan ya me ya kori wancan ikirarin naka da kai. Kuma da bakinsa sai faɗa wai tun da suka karɓi mulki zuwa yanzu sun yi ƙoƙari megawatts ɗin ya ƙaru da 1,700. Wannan na ɗaya kenan. Sannan a wani bi, Malam Muzammil, da za ka yi tambaya a kansa, sai ka ce ita Najeriya muna da tashoshi na samar da wutar lantarki, abin da ake cewa power plants. Muna da su guda 38 ake da su, tunda akwai wancan 31, wannan bakwai. To tambayar da za ka yi a nan wajen, shin a cikin guda 38 ɗin nan guda nawa ne suke aiki? Na san dai in ka ɗauki wutar lantarki da ake samarwa daga ɓangaren abin da ya shafi iskar gas, thermal kenan, to muna da tashoshi guda 31. Arewa muna da biyar, namu uku ne suke aiki. Tambayar a nan, mai girma minista, da Allah a cikin tashoshin wutar lantarki Da ake da su guda 37, nawa ne a cikinsu suke aiki? In aka amsa wannan tambaya, sai ka gano wutar da ya ce ana samu, ana samu ko ba a samu. Tunda baya nan ba zai iya amsa tambayar ba. In ka haɗa guda 37 ɗin, to adadin wutar da ya kamata su riƙa samarwa inda suna aiki, abinda Bature yake ce install capacity, za su riƙa samar da megawatt 22,181. Amma yanzu wanne suke iya samarwa? Sai ka ce ta bakin minista 6,000. Za ka iya samar da 22,000 da ɗoriya, kana samar da 6,000. Kaga me kenan? Ka gasgata cewa wutar lantarkin nan babu ita.
Ko rabin rabi ma fa.
Ko rabin rabi. Ai dama in ka kalli a cikin kaso 100, kawai kaso 22 ne da ɗigo wani abu ake iya samar da ita wutar lantarkin. Kuma wani abu da zaka ƙara tambaya akan sa, Malam Muzammil, gaske ne wutar lantarki ta samu muka ga kuɗaɗen da kuka ware na shan mai da zubawa a janareto na kasafin kuɗin wannan shekarar ya gota na wacce shekara?
Akwai tunanin kenan ba za a samu
Ka gane ai, wai abin da muke faɗa, idan har mutane miliyan 150 mu 'yan Najeriya mana samun wuta, to ai da kamata ya mu ga kuɗin da aka saka a wannan kasafin kuɗin don zuba mai a injina da makamantansu kada ya kai na shekarar da ta gabata, tunda wutar ta samu. Ka gane me nake son da cewa? Kuma wuta ta samu, in ka je majalisa ta tarayya ka tara injina ne a kunne, in ka je fadar shugaban ƙasa ka tara injina ne a kunne, shi ma gidan minista din idan ka je za ka tara injinoni ne a kunne da abubuwa masu kama da haka. Kuma Malam Muzammil, gaske ne wuta ta samu, duk inda ka kewaya a Najeriya kamfanin nuwa masana'antu ne suke rufewa, suke ƙara gaba, suke daina yin sana'a. Gaske ne wutar lantarki ta samu a Najeriya, ba mu ga tsadar kayayyaki da makamantansu ta sako a cikin Najeriya ba. Abu na ƙarshe, Malam Muzammil, gaske ne akwai adequate electricity shekarar da ta gabata national grid din ya collapse sau 12?
Sau 12.
Goma sha.
Wutar Najeriya ta
ɗin nan kai ma ka faɗa, sau 12, ba a taɓa samun wannan a tarihin Najeriya ba. Kaga kenan idan ka kalla wannan maganar da minista yayi, kawai yayi ta ta 'yan kallo ne, playing to the gallery kamar da kuke faɗa. To ai gashi waɗannan abubuwan da muka faɗa sun nuna cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. Domin ma in ka ce mutane miliyan 150, to suwa kake magana? Sai dai in matattu kake magana. Amma 'yan Najeriya kai wannan, sannan ka ga wani zalunci da ake a Najeriya. Ka ɗauki waccan matsalar ta band B, band A. Za ka ga yanzu a Najeriya su KEDCO ɗin da duk sauran waɗanda suke da alhakin ba da wutar lantarki sun mai da hankali akan 'yan band A, saboda su ne, ko ka ce a nan ne aka fi samun kuɗaɗe. Kaga wannan abin ba adalci ba ne ba, zalunci ne. Yanzu ko mu nan jihar Kano, ni dai yanzu ba zan iya tuna yaushe ne lokaci na ƙarshe da na ga wuta a cikin To ni ne na san a band nawa ne.
A band nawa kake?
Mu a inconclusive kawai muke da ka ban mu kawai a wannan. Amma dai abin da muke faɗa, ina jin mu ne yan band B ɗin, tunda NA ake bawa. Idan ka kalla abin da muke faɗa, Malam Muzammil, ya kamata majalisar tarayya da senate da duk wanda yake da halin faɗa a ji da gwamnoni, ya kamata su yaƙi wannan zaluncin da rashin adalcin da ake yi. Walau kuɗin da nake biya kaɗan ne, matuƙar ina biya, matuƙar ina yin abin da nake a bisa tsarin doka, bai kamata a ce saboda can kuka fi samun kuɗi ba sai kawai ai ta ba da wuta ga wanda suke kan tsarin band B, wanda suke kan tsarin kai band A, wanda suke kan B da sauransu, ya ku bayi ba a ba su wutar lantarkin. Kuma a taƙaice, Malam Muzammil, mun sha faɗa a nan wajen, matuƙar so ake yi a kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a Najeriya, mun sha faɗa abu ne mai sauƙi. Na farko, waɗannan power plants ɗin, wasu kayayyakin sun yi rauni, sun gajiya, sun tsufa, kamata ya a canza su. Kamata ya yi waɗannan power plants ɗin sun yi kaɗan, a ƙara samar da wasu a yankuna daban-daban. Mun taɓa ba da shara, kamata ya ma nan gaba, don wannan wutar lantarkin da shekarar ta gabata har sau 12, to inda hali ya zamanto an yi regional power plants kowane yanki, tunda dama yanzu shugaban ƙasar Najeriya ya yi commissions guda shida, an yi taraya arewa maso yamma, arewa ta kowane yanki an mai development commission nasa mai zaman kansa. To kamata ya kowane yanki alhakin samar da wutar lantarkin su ya koma ƙarƙashin su. Kuma muna ta faɗa, matuƙar majalisa bata tashi tsaye ba wajen bibiya, wajen tabbatar da.
Cewa kuɗaɗen da ake zubawa a ɓangaren wutar lantarki ana yin abin da ya kamata a ce ba, domin kullum muna faɗa, idan wutar lantarki kaɗai ta tsaya da ƙafata a Najeriya, to fa ina ganin fiye da kaso 50 na matsalar Najeriya ta rashin aikin yi da talauci, tsaro da makamantansu za a samu sauƙi.
Barista, ga abin da dokta ya faɗa. Shekaran jiya aka kawo bil ɗin wuta a gidana, an rubuta ₦25,000. Da ₦10,000 ake rubutuwa, sai na ga ƙarin ₦15,000, wai zan biya ₦25,000. To na fito na wannan korafin, sai na zo suna cewa ai suna zargin ka san an ci tarar su kamfanin wutar lantarkin naira miliyan 600. Wasu ke cewa to ko fanshewa za a yi, na ji suna hira, ban sani ba dai. In ka ɗauki wannan ka haɗe hancinsa da amma ta comrade, ka haɗe hancinsa da kalaman minista cewa a mutum miliyan 150 suna da wuta, ga batun Band B da dokta ya faru.
To, wato idan ka kalli batun maganar minista na maganar cewa a mutum miliyan 150 Suna samun wadataccen wutar lantarki a Najeriya.
Suna samu.
To wannan maganar ba magana ce ta gaskiya ba. Idan ka kalli alƙalama da suke ƙasa na iya adadin megawatt ɗin da yanzu ake sama da shi da kuma target ɗin cewa Najeriya sai ta kai megawatt 40,000 sannan wutar lantarki za ta wadata. Ka fuskanta ko? A rahoton da jaridar Punch ta yi na ranar 18 ga wannan watan April da muke ciki. Ka fuskanta ko? Wanda kuma magana ce ta fito daga bakin ministan wutar lantarki cewa target ɗin da suke yi, wannan gwamnatin babban burinta kafin a je wa'adi na shekara ta 2027, lokacin da za a tafi zaɓe zango na biyu. To babban fata da take yi shine adadin megawatt da za ta samar na wutar lantarki ya kai 8,000. A cikin dubu, kaga a dubu, to wanda yake al misali, kaga at least in kana son ka ce dan Najeriya, fiye da rabin yan Najeriya suna samun wadatacciyar wutar lantarki, to ya kamata a ce by now, a yanzu maganar da ake ma, megawatt din da ake samarwa at least ya kai 25,000.
Ko 30.
Eh, ko 30,000.
Ni ma dai haka na zata za su ce.
Ka fuskanta ko? To amma target ɗinsu kenan, in Allah ya kai mu shekara ta 2027, su suna fatar a ce suna iya samar da megawatt 8,000.
Kacal.
Eh, to kaga wannan magana in ka kalle ta, ka fuskanta ko, kuma ka haɗa hancinta da ita maganar da minista ifara yi ta farko na cewa mutum miliyan 150 suna samun wutar lantarki, to zai nuna ma cewa wannan maganar ba magana ce da za ka kama abin nan da ita ba. Kuma wani abu da zai baka tsoro, ka fuskanta ko, yanzu fa a jihohi na arewacin Najeriya, planning ɗin da ita wannan gwamnatin take yi, ka fuskanta ko, shine ya za a yi, ka fuskanta ko, a har hada wa 'yan arewa su solar system, ya zamanto a ce generating ɗin wutar da za a dinga yi na irin wannan system ɗin solar ne, ka gane ko, wanda zai kai megawatt 1,900. Ƙoƙarin da gwamnati take yi kenan 'yan arewa, tun da yanzu ana ta samun matsaloli kamar inda dakta ya faɗa cewa national grid ya faɗi wajen so 12 a wannan shekarar da muke ciki.
Wacce ta gabata.
Kai, wacce ta gabata, a shekarar da ta gabata ya faɗi.
Wai dan masu su riƙa ganewa, wutan Najeriya gaba ɗaya rankwace kaf ta ɗauke sau goma sha biyu a shekarar ta
So 12 A shekarar da ta
A wancan shekara akwai watan da sau uku ta ɗauke.
A wata ɗaya.
Sau uku. Ko kuma minista ka ce ana samun wuta.
La hawla wala
Kuma kaga yanzu al misali idan ka kalla, akwai lokacin ma da mu wutar ta faɗi aka ce a'a, ai aikace aikacen yan ta'adda ne isa su waɗannan suke attacking, suke kaiwa falafalan da ake kawo wutar lantarki hare-hare, shi ya janyo wannan abin.
To wannan ta solar da za su yi su, Allah dai ya kyauta, ba za a je afka mata ba.
A to ma ni abin da nake, wata wutar sola tartibiyar wuta ce.
To za ma su iya yin ta.
Kana da sola a gida, a gidanka, dakta yana da sola, ka fuskanta ko, majority masu saurare suna da sola ɗin nan. Zaka ga ita kamar safaya taya ce, irin kankanuwar tayan nan rakani gida. Duk sanda aka kawo wutar lantarki zaka ga mai sola ƙoƙari yake yi a je canji over a canja.
Ai ba kowace take ɗaukan komai ba.
Ka fuskanta ko? To saboda haka kaga aini ina ganin cewa indirectly kamar yanzu su yan arewa za a mai da su irin kamar yaya yake da suna, kamar yan bora. Sannan idan ka dawo wannan batu da dakta yake yi na Band A da kuma raguwar Band B da kuma C da kuma ɓangaren ma ghetto area inda talakawa yan rabbana ka wadata ne, to su waɗannan waɗanda aka ba su amanar raba wutar lantarki a jihohi, zai zamanto ba ƙanƙanin rashin adalci.
Ba ne a irin wannan yanayi da talaka ike cikin ukuba, talaka ike cikin musiba, ka fuskanta ko? Wallahi ni kaga dai ba likita ba ne, amma dakta, ni a tunanina mortality rate, Yawan mutuwa da ake samu a wannan ɗan kwanakin, zaka ga ni a fahimta ta kamar yana da alaka ta kud da kud da wannan canjin yanayin mummunan zafin da ake ciki, wanda zaka ga tun azumi har yanzu zaka ga masana lafiya suna cewa al'umma su yawaita shan ruwa, a yawaita shan ruwa, a kiyayi shiga rana.
Yawan mutuwa.
To mutane sun je nemo daga falalar Allah, ka fuskanta ko? Sun samo ɗan abin da za su samo, kowa ƙoƙarinsa izo gidansa i samu hutu. To kuma wannan yanayin da ake ciki na mummunan zafi, sai ka ga al'umma gaga ne ba yadda za su yi, dan ma Allah ya yi wa al'umma taimako ne, zafin duk ya kashe sauraye da suke cutar da bayan Allah. Zaka ga almisali a lokacin sanyi, zaka ga a lokacin da sauro ike mutuwa.
Ko damu, okay.
A nan sannan yake mutuwa, amma watakila waɗanda suke da mummunan niyyar sai sun kashe bayan Allah ta hanyar sauraye, da suka fuskanci cewa sauran nan mutuwa ike yi da sanyi, watakila sai aka yi mutating ɗinsa, aka canja ma halitta, sanyi ya daina kashe shi. To kuma Allah yi ikonsa, yanzu zafi yake kashe shi. Amma wannan nice ne. In muka dawo wannan maganar, ka fuskanta ko? Babu adalci. Kowace irin kujera kake zaune da shi, Allah i baka amanar gudanar da yadda zaka raba wutar lantarki a cikin al'umma, kai kuma kana kwance kawai kana tunanin waɗannan talakawa ne, ko kuma nan area talakawa ne, ba za su yi ciniki ba, ba su da ƙarfin da za su iya biya, ko kuma ba za su iya siyanta da ƙarfi da irin wadda area masu hannu da shuni suke siya, kai kuma ka yi zalunci wajen rabo ba. Kowaye wannan, kowane irin kujera ike zama, ya kamata iji tsoron Allah, isan Allah yana ganin sa, kuma isan cewa banda Rabbul Izzati da ike ganin sa, al'umma ma suna kallon sa. Zalunci ne, zalunci ne. Shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bari in gaya maka, akwai hadisi da yake cewa duk wanda Allah ya jibintar da shi akan lamarin al'umma ta amma tsananta musu, to shi ma Allah ya tsananta masa. Saboda haka mutane, kowace irin dama aka baka, adalci ake so ka yi, ka daidaita mutane akan sikeli na adalci. Ka gane ko? Ba daidai ba ne ba area da suke za su iya sa AC, za su iya sa sola, za su iya ɗaukar dukkan ɗawainiya, ka ce kuma ka mai da su 'yan lele waɗanda kuma ba yadda za su yi. Ka gane ko? Ka ce ka daɗa shiga cikin haɗa ƙwanji yadda za a cutar da su. Kuma ita federal government, in ka dawo on the larger scale, ka fuskanta ko? Ai abun kunya ne a ce gwamnati a wannan kadamin da ake ciki, shekara 20 da wajen biyar da dawowa system ɗin demokuraɗiyya, a ce amma talakan Najeriya gabaki ɗaya, successive administrations ɗin nan, waɗannan gwamnatocin da duk suka taho har za su ƙare, a ce ana dosar shekara 30 a demokuraɗiyya, a ce gwamnati ta kasa biya wa talaka buƙata ta wutar lantarki, wanda da ni da kai da mai saurare kowa ya yi yakinin cewa in harkar wutar lantarki ba ta gyara a Najeriya ba, ba a rabu da talauci ba, ba a rabu da kaka na kayi ba, ba a rabu da bukar ba. Ka fuskanta ko? Da zarar ka wadata al'umma da harkar wutar lantarki, ka fuskanta ko? Da zarar ka ɗauke wani kaso mai ƙarfi na talauci, mata za su yi sana'a a gida, a masu ƙananan sana'o'i za su yi sana'a. Shi isa wannan mutumin wanda da shi aka dinga haɗa kai ana cutar da ƙasashe irin namu tare da haɗin kan rubabbun shugabanninmu, ka fuskanta ko? In nuna mana cewa waɗannan mugayen bankunan na manya-manyan ƙasashe da suke ba mu bashi, su gaba ta farko da za su yi da kai shine ka ce za ka ciwo bashi, ka ce za ka gyara wutar lantarki, ka ciwo bashi, ka ce za ka gyara duk wani abu da zai tallafa wa economy ɗin al'umma. Amma idan bashi za ka so ka zo ka yi dogon titi daga Legas har Maiduguri, ko kuma ka ce za ka yi titin jirgin ƙasa daga Legas har Maraɗi, ka fuskanta ko? Ko ka ce za ka zo duk garuruwanmu ka cika su da flyovers, to za su tafa ma, kai jarumi ne, saboda sun san kuɗin al'umma kake zubawa a bola, kuɗi kake zubawa a inda kuɗin ba shi da wani economic benefit da zai janyo wa al'umma su yi arziki. Aikin da kai ya iya janyo yadda za a yi generating a samu kuɗi a biya wannan bashin. Shi sa duk wanda zai ce zai gyara Ajaokuta a wajen waɗannan bankunan da waɗannan ƙasashen Da kuma waɗannan ƙasashen da suke cewa sun sa mana haraji sun ƙara, ka fuskanta ko?
Ba su bashi kuɗin ba.
Kai miki ne, kuma wallahi sai sun kau da kai. Duk wanda zai ɗau hanyar da zai ce zai gyara wutar lantarki, to ku kuma waɗanda aka ɗauke ku ku yi wa al'umma aiki, ai zai zamanto babban zalunci.
Kai kawai ma'aikaci aka ɗauke ka, ga wuta federal government ta saka, kawai kai distribution ka karɓi kuɗi, ka ce kuma a cikin al'umma ga 'ya'yan lele, ga 'ya'yan bora. Wannan ba daidai ba ne ba.
So Malam Muzammil, ɗan abin da nake son na ɗora kafin mu shiga abu na gaba. Na ji daɗin wata gaba da barista ya magana a kai. Cewa tun daga 1999 zuwa yanzu. In ka kalli Obasanjo sanda ya zo 1999, megawatts ɗin da ake samarwa a Najeriya a wannan lokacin 1,750. To yanzu ana iya samar da 6,000. Kaga barista, in ka kalla sai ka ce a cikin shekaru 26 nan da aka yi ana dimokuraɗiyya, gaba ɗaya megawatt ɗin da aka samu ƙaruwarsa 4,253.
La haula wala quwwata.
Kuma kaga idan ka kalli abin da nake faɗa da ni da barista, abu ɗaya muke faɗa, kuma ba wai magana ce ta siyasa ba, a alƙalman da ministan ya faɗa su ne suka haska mai cewa abin da ke faɗa, algafa malam, ba haka yake ba. Tunda da kansa in ka ɗauko jawaban da ya, tunda ai yayi ne a wani abu da ake cewa ministerial a media chat ko a mai kama da da bakinsa ya ce yanzu megawatt ɗin da ake iya samarwa a Najeriya 6,000, nawa ake buƙata? Kamar yadda barista ya faɗa, 40,000. Sannan idan ma ya ce ba haka ba ne ba, tashoshin samar da wutar lantarki da ake da su a Najeriya guda 38 ake da su. Menene install capacity? Ma'ana abin da ya kamata su riƙa samarwa in suna aiki 100%, sai muka ce megawatt 22,181. Amma me suke iya samarwa? Minista, kai ka amsa ka ce 6,000 suke samarwa. Kaga kenan a cikin kaso 100 suna iya samar da kaso 22. Sai muka ƙara ba da wata amsa da hankali zai ɗauka: in har mutane miliyan 150 a Najeriya muna samun wutar lantarki, to ya aka yi kuɗaɗen zuba man fetur da yi wa janareto hidima da makamantansa a kasafin kuɗin wannan shekarar raguwa ya kamata a ga yayi, sai aka ga ya daɗu? Kaga waɗannan duk hujjojin nan sun tabbatar da cewa maganar minista ta yi hannun riga da abin da yake na gaskiya. Kuma yanzu in ka kalla tun daga bakin titin nan naku zuwa nan, ka kalli kamfanin nuwa duk a rufe. Me yasa aka rufe su? Babu wutar lantarki. In har wutar lantarkin ta samu, to dan me za a rufe kamfanin nuwa da masana'antu da abubuwa masu kama da? Kaga kenan wannan maganar da minista yayi ba haka take ba. Kuma mun faɗa matsalar wutar lantarki a Najeriya, Malam Muzammil, muna ta faɗa ba magana ba ce ta wai kuɗi. Kuɗin da aka zuba ya yi yawa, ya wuce hankali. Kaga dai tun daga lokacin Obasanjo 16 billion US dollars, gwamnatin mai girma Janar Muhammad Buhari trillion nawa ta ce ta zuba. Kalli basussukan da aka ciyo, wannan abin da aka yi na menene, Siemens ko menene?
Siemens, Germany ko?
da Germany da waye da makamantansu. Yanzu ga wannan abin da aka zo da shi, wani wai menene, Initiative 2030, wai Bankin Duniya da haɗin gwiwar Bankin Raya Ƙasashen Afirka sun yi alkawarin nan da shekara ta 2030 suna son aƙalla mutanen Afirka kimanin mutane ina jin miliyan 300 a sama musu da wutar lantarki. Ai hadda wannan abin ministan ya yi wukar gindi cewa waɗannan mutane miliyan 300 ɗin kaso 25 nasu a 'yan Najeriya ne. In an juya su zai baka mutane miliyan 75. Duk waɗannan alƙalman da ake faɗa, wutar lantarki babu ita a Najeriya. Mu ne dai 'yan Najeriya, ba ka da wuta, barista ba shi da ita, ba ni da ita. Yanzu nan ɗin nan da muke zaune sola ce ko kuma janareto ne aka kunna shi. Kuma gashi muna ta faɗa wancan zaluncin da ake yi na band A, band B ko band menene, wajibi ne shugabanni su maganta akan wannan abin, tunda kowa yana biyan kuɗin wutan nan daidai gwargwado. Ba zai ku ce ai mun fi samun riba a nan ba, dole nan za mu tafi. Wannan ba adalci ba ne ba. Ya kamata majalisa su shigo ciki, su gayyato su ɓangaren abin da ya shafi yan discos ɗin da GenCos ɗin da duk wanda yake da ruwa da tsaki.
Baka ma yi maganar mita ba
Eh to ai kaga wannan abun an gaji da yin maganar ne. Ko a jawabin minista din shi ma ya sake maimaita magana cewa ai za a samar da mita a sa a gidaje, amma su yan disco din, ai yan discos din ai ba sa son a sa mita din, sun gwammace su ta kewayawa gidaje, ka sha wuta baka sha wuta ba, ka ba su 3,000, 5,000. Mu ne muke ganin wannan kuɗin wai kuɗi ne kaɗan. Ka je a lissafa maka yawan al'ummanmu da yawan kuɗaɗen da suke tara. Idan babu riba, me yasa ba su ce mun haƙura ba? Me yasa ba a ce fanar da ita ba? Me yasa ba sallami ma'aikatansu ba? Mu ne wai dan kana ba da 3,000, 5,000, ka lissafa adadin mutanen da za su biya Ka gane, kuma mafi yawanci fa ba a sha wutar ba.
wannan miliyan nawa ne?
Ba a sha wutar ba. Amma da za a ce kowa a sa mai mita, in ka sha ka biya, in baka sha ba kaga in wata ya babu wanda zai zo ya ce maka malam biya kuɗin wuta. Amma in sai ga watan ya ƙare gaba ɗaya ba a baka wuta ba. Kaga dai azumi muka gama, sau nawa aka kawo wutar lantarkin? Ita ma wannan ana zargin haɗin baki da su kamfanonuwan da suke raba wutar lantarki da masu yin kankara da waye. Za ga duk sanda azumi ya zo, in kafin azumi kana samun wuta, za ga an daina ba da wutar lantarkin. Saboda haka wannan maganar da minista ya yi labarin kanzan kurege ne, labarin teburin mai shayi ne. Kuma gwamnati inda gaske take yi, mun sha faɗar hanyoyi da ya kamata a ce abi in dai da gaske ake yi sai a samar da wutar lantarkin. Kuma wutar lantarkin nan in ta samu, hatta wannan matsalar da Amerika take nema ta jefa ƙasashen duniya waraka ne ga wannan abin, domin in wutar ta samu, kamfanin nuwa da masana'antunmu na cikin gida duk za su daga. Idan wutar lantarkin nan ta samu, zuba hannun jari zai da abubuwa masu kama da haka.
Barista,
A ƙarshe dai kawai su waɗanda suke da nauyin yadda ake raba wutar lantarki musamman a irin garuruwa kamar Kano, kira da zamu shine su yi adalci, musamman a irin wannan mummunan wezar da ake ciki, su yi adalci. Kuɗi ba shi ne komai a cikin rayuwa ba, ka yi wa al'umma adalci. Kai distribution aka ce ka bayar, to ka rarraba inda kowa zai iya biya daidai da iya aljihunsa. Wannan shi ne.
Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗora.
Eh, Doyi Herbal Medicine ai muna da itatuwan magani na ƙwarai. Ku tattaho ku faɗo matsala, maganin da kun sha da kun ji sarai.
Shahararriyar cibiyar nan mai suna Ruhi Islamic Herbal and General Services bisa jagorancin shugaban cibiyar Mawul Aineni Alfalaki.
Ta shirya tsaf, tana ci gaba da bada magani ga marasa lafiya. Ta tanadi kayan aiki na zamani, ƙwararrun likitoci, ingantattun magunguna bisa koyarwar addinin Islama.
Waɗanda suka haɗar da cututtukan jiki da na ruhi.
Za a same mu a Gwammaja kan titin Ƙofar Ruwa, daura da makarantar 'yan mata ta GGC Dala, Maryam Haruna Plaza, saman Bene. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambar wayar mu kamar haka: 08028680583. Ruhi Islamic, dogaro ga Allah jari.
Ku tattaho ku faɗo matsala, maganin da kun sha da kun ji sarai. Da kun sha da kun ji sarai. Tohi da kun zo da kun ji sarai.
Barkanmu da dawa. Akwai batu na gaba, ina gabarsa da kai zan fara a wannan gabar. Akwai rikice-rikice da suke faruwa na kashe-kashe da aka samu a jihar Plateau. Har ma shekarun jiya mun ga gwamnan jihar ya ce ya kamata al'umma kowa ya kare kansa. Barista, ana rayuwa ne da doka, kuma shi gwamna ne, kuma ya ce mutane su kare kansu, kuma ga jami'an tsaro na ana da su.
To ai kafin yi wannan maganar, shekarun baya a General Theophilus Yakubu Danjuma shi ma ya taɓa yin irin wannan ƙorafe-ƙorafen. Ka san inda Najeriya take tafiya yanzu, ka fuskanta ko? Allah ya sani ma'aikata, sojoji, 'yan sanda, DSS da civil defense suna matuƙar ƙoƙarin su, amma an yi overstretching ɗinsu, ma'ana matsalolin da suke faruwa suna neman su yi wa jami'an tsaro nauyi, wanda kaga kamar yanzu in ka ɗauko soja, babban aikinsa shine ikare territorial boundaries ɗin Najeriya, iyakokin Najeriya daga waje. Duk wani external aggression, hari da za a kawo daga ƙasar waje, aikin soja ne. Amma idan ka kalla yanzu sojoji sun koma duk inda ake da wata tarzoma a cikin gari, ka fuskanta ko, sojoji ne ana.
Sun zama kamar 'yan sanda.
Sun zama kamar 'yan sanda. Su ma kuma 'yan sandan a haka suke, ka fuskanta ko? Kuma ni a fahimta ta, wannan matsalar tsaro da take faruwa, shi ma.
Wasu external forces ne daga ƙasashen waje a suke ƙoƙarin su ɗauki nauyin wannan ta'addancin, su zo su ɗebi albarkatun ƙasa da Allah ya wadata al'umma, sannan kuma a yi amfani da wannan rashin tsaro da zubar da jini saboda cimma wata buƙata ta siyasa, abin da ake ce masa divide and rule. Ka fuskanta ko? Yanzu akwai sensitive wurare wanda da ka je ka ai attacking ɗin wanda ike ba musulmi ba, za a ce musulmi ne, za su yi ƙoƙarin su ɗauki fansa. Ka gane ko? Akwai wuraren da da an je an attacking za a ce 'yan kabila kaza ne, za a yi ƙoƙarin a ɗauki fansa. Ka fuskanta ko? Kuma wani sa'in su maharan za su zo su ci karansu ba babbaka kan jami'an tsaro su zo, ka gane, sun yi ɓarnar da za su yi, sun yi tafiyarsu. Na karanta jawabin gwamna. Abinda gwamna yake cewa shi na Filato, shi mutum ne shi ma mai biyayya da doka da oda, amma bai kamata a ƙyale cewa kullum ɗan ta'adda sai dai izo yi ta'addanci, ya kashe al'umma, ya tafi ya yi dariya. Al'ummar da i kashe, ka gane ko, da iyali da 'ya'ya da mata da aka mayar masu takaba da marayu, sai dai su yi kuka. Al'umma su zamanto kullum a bisa shiri. Ka fuskanta ko? Shi ɗan ta'adda kowane iri ne, ka gane ko, kawai so ike ya zo ya ci banza. Ka gane ko? Izo i inflicting ɗin maximum barna, izo i wa mutane ta'adi gagarumi, kuma i tsira da ransa. Amma duk sa'ilin da mugu isan yau idan suka zo su 30, da ƙyar 25 za su koma. Gobe idan suka zo su 30, da ƙyar 15 za su koma. Wallahi sai ya canja, ka gane, taka rawarsa. Ka fuskanta ko? Ya kamata ni abin da nake, ni ina da ra'ayin shi talaka ba mayaki ba ne. Talakawan da ake kaiwa attack a irin su Zamfara, irin su Kaduna, irin su Plateau, irin su Benue, zaka ga duk waɗannan 'yan ta'addan da suke kai hari, zaka ga vulnerable bayin Allah.
Masu rauni yake.
Masu rauni waɗanda su ba su ji ba ba su gani ba, a zo a kakkashe su, a yanka su, a ƙona gidajensu, a ƙona gonakinsu. Ka fuskanta ko? Yau ni ina ga al'umman mu nan na nan arewa, da a ce yau gwamnan Zamfara ne i makamanciyar wannan maganar cewa 'yan Zamfara su kare kansu, ka fuskanta ko, mutane ba za su kalli abun ba wai ba, za su ce ma suna ba da goyon baya. Ka fuskanta ko? To shi ma ni ina ga in a ma'auni ne na adalci, ba wani mutum da i cancanci ɗan ta'adda izo i dinga layya da shi, bai ji ba bai gani ba, i kashe iyali, i mai da yara marayu, i mai da mata zawarawa, i kashe dukiya, i ɗebi al'umma, i tafi da su daji, i ce kuma sai an zo an biya kuɗin fansa. Ka fuskanta ko? Ya kamata kuma gwamnati ba iya Abuja take mulka ba, ba iya birane take mulka ba. Ya kamata wannan tsaro a bashi goyon baya da zai zamanto ɗan ta'adda duk inda yake gudu yake yi, ba wai duk inda ɗan ta'adda izo jami'an tsaro su dinga abin nan ba.
Baka ji abin da gwamnan Borno ya faɗa ba? Ɗan Boko Haram sun dawo sun mamaye garuruwa.
Abin da yake faɗa kenan.
Gwamna da kansa.
Abin da yake faɗa kenan, hare-hare suna daɗa haɓaka. Ka fuskanta ko? Ai akwai abubuwan da in ka kalle su sai ka ga to wai wai ina tunanin ma gwamnati take yanzu. Kamar ɗauko abin da ya faru a Rivers, wani tashin hankali ake yi a Rivers da za a ce an kakaba state of emergency? Ka fuskanta ko? Ga inda ake kashe dubunnan bayan Allah, ai nan ya kamata ka je kai concentrated ɗin forces, ka kai dakarun mayaka. Kullun samari muke da su, ba su da aikin yi. Kamata i waɗannan samarin a yi recruiting ɗinsu, in ba za ka kai su wasu wurare ba. Waɗannan kiraye-kirayen da ake na cewa kowa i kare kansa, kaga kamar yanzu General Theophilus Danjuma a wancan wa'adin mulkin Buhari, in kishin arewa kake tunani, ka fuskanta ko, baka kai rabin su Danjuma ba. Sanda aka yi juyin mulkin su Sardauna, su suka yi juyin mulkin ɗauko fansa. Sanda aka yi yaƙin basasa, Theophilus Danjuma shi ya je i kamo Enugu, shi ya kamo Nsukka. Enugu ita ce headquarter 'yan tawaye. Ka fuskanta ko? Amma i fito ice bai kamata a ce wasu mutane wai akan dabbobi a dinga ƙyale su suna zuwa suna kakkashe al'umma, suna kona gidaje, shi kenan kuma da jami'an tsaro da kowa yana kautar da kai ba. Shi a matsayinsa na shugaban rundunar sojojin Najeriya da iritaya, ike ganin cewa hatta jami'an tsaro shi a zargin da yake suna da haɗin kai, amma mutane ba su kalli abin ta ɓangaren adalci ba, sai aka dinga zagin sa. Ka fuskanta ko? To kuma yanzu abin yawa ike yi, can an ragargaje area tasu, gashi irin su Zamfara.
Su Kaduna da shauransu, duk ragargaje su ake yi. Ka fuskanta, gwamnati ya kamata a ce kullum recruitment ake yi, musamman na 'yan sanda. In ma ka ɗebi 'yan ƙauyuka, ba su yi gadin tsaro, ka ba su bindigogi su gaje ƙauyukansu. At least dai kaga a yi defeating ɗin 'yan ta'adda.
A ɗauki 'yan sanda a ƙauyukansu su yi aiki a nan.
Sai aiki a nan. Wani sa'in ai waɗanda suke kawo harin nan, ai zaka ga baki ne ko kuma 'yan gida ne, tare ake da su. Yau in area ne, kowa ya san nasa. Shi yasa zaka ga waɗanda suke agitation ɗin cewa a samar da state police, 'yan sanda na jihohi, situation da circumstance a Najeriya Ka gane ko, ya kai a yi haka.
Yanayi suka kalla.
Kaga ba irin fargabar da al'umma ba su yi ba lokacin da Yarabawa suka dinga kiraye-kirayen za su yi Amotekun, ka gane ko, domin su magance waɗannan matsalar kidnapping da ake musu. Ka san a lokacin an kakkama 'ya'yan manyan su, nake jin an kashe, nake jin ko 'yan gidan Sanata Adesanya ne, an kama Samuel Olu Falae, tsohon sakataren gwamnatin tarayya. Wannan ya sa ƙasashen Yarabawa dole su yi tunanin su samar da ƙungiya ta tsaro da za ta yi providing din security a yankunan su. Al'umma a lokacin ba irin suka da ba a yi wa wannan samar da Amotekun din ba, ana ganin harkar siyasa ce. Amma yanzu idan ka kalla, dakta, to certain degree a ƙasashen Yarabawa sun samu lafiya ta tsaro. Ta fuskanta ko, an sa manya-manyan sojoji retired su jagoranci harkar abubuwan, kuma yanzu waɗanda suke kawo insecurity din farautar su ake, ana kama su, ana gabatar da su.
Dokta, a gurguje, wani bidiyo muka ga ya fita. Na kana so ka ci wani abu, amma mu karkare don sai ka tofa duk gaba ɗaya. Wani bidiyo muka ga ya fita, wasu 'yan China ne ko 'yan wata ƙasa suna ba jami'an tsaron Najeriya kuɗi. Amma gwamnati ta ce ta kafa kwamiti domin a bincike me faru.
Kafin na kalli wannan wancan sharhin da zan kawai cikin minti guda ɗaya. Da gwamna ya fito ya ce dole al'umma su kare kansu. Ni inda hankali na ya tafi, shin kai a matsayinka na gwamna, a kundin tsarin mulkin Najeriya, me haƙƙin da ya rataya a wuyanka? Ka kare mana rayukanmu, haka ne? Ka kare mana dukiyoyinmu, ko? Ka kare mana mutuncinmu, ka tabbatar mana da zaman lafiya da duk wani abu. Idan ka gaza yin wannan abu, me ya kamata ka yi?
Sai ka sauka.
Sai ka sako daga kan mulkin naka. Kuma shi yanzu da yake cewa mu je mu kare kawunan mu, shi yake kare kansa? Ba jami'an tsaro ne a tare da shi ba? Ka gane ai. So ni abin da nake faɗa gaskiya, ni na sha bamban da yadda ya kalli abin. Shugabanci nauyi ne, haƙƙi ne da ya rataya a wuyan shugabanni. Kuma mu kullum muna ta faɗa, har abada, Malam Muzammil, zaman lafiya ba zai taɓa dawowa cikin Najeriya ba sai shugabanni sun zama adalai. Dole sai an yaƙi talauci, dole sai an nema wa matasan nan namu hanyoyin dogaro da kai, dole sai an yaƙi rashawa da cin hanci, dole ne ƙasan nan sai an daina zamantakewa ɗan bora da ɗan mowa, dole ƙasan nan sai mun riƙa jin uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba magana ɗan kudu ne ko ɗan arewa ne ko musulmi ne, bahaushe ne, iba ne, ƙabila kaza. Dole sai an yi waɗannan abubuwan kamar yadda magabatan suka gino ƙasar. Amma wai zancen gwamna ka fito ka ce wai mutane ku kare kanku, kai kare kanka kake yi? Ba jami'an tsaro ne suke wannan ɗinka ba? Ba da dukiyanmu ake kare ka ba? So ni yadda na kalli abin, wannan shine fuskanta ta. Sannan abu na biyu, in ka dawo ɓangaren abin da ya faru ga 'yan sanda, eh, tabbas sun aikata laifi, abin da aka yi ba daidai ba ne ba, sun zumar da kima da martaba na kayan da suke sanye da shi da kuma ita ƙasar. To amma Malam Muzammilin, an bi ta ɓarawo sai abu ta mai kaya. Shin albashin da 'yan sanda suka cancanci a ba su shi ake ba su? Shin ana kulawa da dukkanin wani haƙoƙinsu da ya kamata a ba su? Kaga dai daidai da sutura, an ce tsafta tana daga cikin imani, amma kaga mafi yawancin 'yan sanda idan ka fito, mafi yawanci daga shigarsu zaka ji ma kana kyamatar aikin, daga takalmin kafan mutum Eh mana, wani daga safarsa, barista, wani daga yadda rigar jikinsa da hularsa, eh, kaga takalmin wani kamar kwale-kwale.
Ya koɗe. Kaga wata takalmin wani kamar kwale-kwale. Kamar kwale-kwale.
So ina ganin an bi ta ɓarawo sai abu ta mai kaya. Wannan abu da gwamnati ta yi abu ne mai kyau, kafa kwamiti a bincike, in an same su da laifi a hukunta su. Amma fa gwamnati, jami'an tsaron nan su ma ya kamata duk wani haƙoƙi nasu da ya rataya a wuyan gwamnati to a biya musu shi. Shi yasa nake mamaki wani lokacin wai jami'an tsaro, 'yan sanda, idan wasu mutane ko al'umma an fito ana ko zanga-zanga ta lumana ko mai kama da haka, su hau harba tear gas, su riƙa abubuwan Eh, ka gane, alhali ku nan in daɗi muke ji a Najeriya tare muke ci, in aka san haka ne tare ake ji.
Da su ake cin zarafin mutane.
Matukar mutum bai yi abin da ya saba wa doka ba. Yanzu in banda Najeriya, ya za a ce wai za mu yi zanga-zanga kuma a ce mu rubuto sunayenmu, wai za mu yi Zanga-zanga, barista, wai a ce wai a nemi izini, a ina ne a kundin tsarin ka gane, a ina ne a kundin tsarin mulkin Najeriya? Mutane sun fito suna zanga-zangar limana, an hau harba musu tear gas, da wane ne da wane ne. To daɗin abin, in daɗi muke ji a Najeriya dai, 'yan uwa muke da ku, daɗin tare za a ji. In wahala ake sha, da ku za a ci gaba da shan wahalar. Waɗanda suke jin daɗin manyan ne daga sama. Saboda haka in an mu taɓa rawo, Malam Muzammil, abu ta mai kaya. Wannan shine abin da zan ci.
Barista, akwai wanda ƙara dangane wancan bidiyon?
To, abin da zan ƙara a kai shi ne, Haji Muzammil, ka fuskanta ko, kamar inda dakta ishi. Da farko, in ka ga mutum yana ɗabi'a irin wannan ta mabarata, ai sai an yunwatar da shi ne. Yau in 100,000 ake cewa za a raba, dakta na tabbata wallahi ko kallon hanyar ba zai ba in yana wajen. Saboda me? Ka gane ko, yana da stable hanyoyi na income ɗin kuɗi da yake shigo masa. Amma waɗannan 'yan sanda, ka fuskanta ko, idan ka kalla albashinsa albashi ne da layi min wa layi guni min ju'in. Wataƙila ga yara, ka kuma duba inda karatu i koma. Gwamnatin Najeriya ba za ta iya ɗaukar nauyi jagorori irin inda su aka ɗauki nauyinsu suka yi karatuttuka.
Su jagororin yanzu.
Su jagororin yanzu, to sai suka zamanto su kuma irin sun zama 'yan uba da sai sun wahalar da ƙananan ƙannansu, cewa ita Najeriya da ta goya su ta kai su tudun mun tsira, da suka gama karatu aka ba.